Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani kuma kamar kullum a kwanakin baya bayan nan, kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne dai inda hankalinmu zai karkata ga baki ɗaya. Duba da cewar a nan ne a halin yanzu kowa yake buƙatar jin bayani dangane da irin wainar da ake toyawa. Shin waye ƙungiyar za ta kawo? Shin wane ne ƙungiyar za ta ci funar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa? Shine damuwar kowa daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda muka saba a kwanaki baya bayan nan, kasuwar ta musanyar 'yan wasa za mu tsunduma gadan-gadan dan ganin cewar mun kama kawainar da aka toya a ranar Lahadin nan. Kamar yadda ka sani dai, akwai bayanai daga sassa daban-daban da muke ɗauke da su akan teburi, kama daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda da alama ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa fa akwai sauye-sauye da za ta yi sosai a tsakiyar filin wasa. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da yanayin yadda ƙungiyar ta Arsenal take shirin yin wannan sauye-sauye a tsakiyar filin wasa. Za mu kawo maka cikakken bayani dangane da makomar Thomas Partey, Declan Rice da kuma yunkurin da Arsenal take na ganin cewar ta inganta abubuwa a cikin togar ta baki ɗaya. Kazalika a Manchester United kuwa, duk da wato rashin tabbaci da magoya bayan ƙungiyar suke da shi dangane da makomar ƙungiyar a hannun iyalin Glazer, za mu ji shin ina aka kwana dangane da cefane da ƙungiyar take yunkurin yi. Duba da cewar da alama dai dan wasa Kim Min Jae zai dangana filin wasa na Allianz Arena ne, sakamakon cewar Manchester United din har yanzu ba ta yi wani yunkuri ba. Za mu kawo maka cikakken bayani dangane da wannan al'amari. Kazalika fa a birnin Madrid, mai wato shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez ya yi furuci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za mu ji bayanin da shi Florentino Perez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, duba da cewar wannan bayani ya ja hankalin mutane sosai. Za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan abubuwa gabaki ɗaya da kuma furuci da Kylian Mbappe nan ma shi ma dangane da makomarsa, duk za mu kama ka a cikin wannan tattaunawa. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, a daidai wannan gabar mu dangana filin wasa na Old Trafford ɗin, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanai da ke fitowa daga filin wasa na Manchester United dai, duba da cewar ƙungiyar tana nan tana ci gaba da gwagwarmaya ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Erik ten Hag don ganin cewar ta shawo kan lamura. Ƙungiyar dai ta Manchester United, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar Bayern Munich ta zarce Manchester United din a yunkurin da suke jerin ƙungiyoyin guda biyu don ganin sun ɗauki ɗan wasa Kim Min Jae na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Bayanan sun bayyana cewar a makon da za a shiga, a nan ne da wato Bayern Munich za ta kulle yarjejeniyar gashin kai na kontragi da ɗan wasa Kim Min Jae. Da zaran kuma an kammala wannan yarjejeniya, kawai za su jira watan Yuli ta kama ne, lokacin da wannan yarjejeniya da ke cikin kontraginsa na euro miliyan 45 ƙungiyar ta wato Bayern za ta biya wannan kuɗi don ganin cewar ta ɗauke shi. Alamu dai sun riga sun nuna cewar Manchester United ɗin ba za ta yi wani motsi don ganin ta kwato ɗan wasa Kim Min Jae daga hannun ƙungiyar ta Bayern ba. Duba da cewar Kim Min Jae ɗin ya sha gaban duka jerin bayanai da ke fitowa a daidai wannan lokaci dangane da wannan ɗan wasa. Bayanan dai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Kim Min Jae na ƙungiyar ta Napoli zai sanya hannu akan kontragin shekaru 5 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ɗin don ganin cewa ya zama mallakin ɗan wasan. Kamar yadda kaji, nan da mako mai zuwa ɗan wasan zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern ɗin a kwanaki masu zuwa. Kazalika ko bayanai da ke fitowa dangane da Manchester United din har yanzu bayan Kim Min Jae, bayanan da sun tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba mai horas da 'yan wasan Manchester United din Erik ten Hag zai tattauna da ɗan wasa Harry Maguire dan ganin ya bashi bayani dangane da makomarsa. Da alama dai ƙarshen Harry Maguire ya zo a Manchester United bisa ga dukkan alamu, duba da cewar ƙungiyar tana so ta rage jerin 'yan wasa irin su Maguire, irin su Scott McTominay, irin su Fred wataƙila, don ganin cewa ta buɗe ƙofa 'yan wasa da za ta ce su zo wannan ƙungiya. Kuma la'akari da cewar kuɗin da Manchester United din take da shi na kashewa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa kuɗaɗe ne 'yan kaɗan. To kaga kuwa wannan ya kawo babban naƙasu wa ƙungiyar ta Manchester United, wanda dole ne 'yan wasa irin su Harry Maguire sai an cefanar da su kafin a samu kuɗaɗen shiga don ganin ƙungiyar ta samu ta yi cefanen da take buƙata, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Harry Maguire dai dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani ya fuskanci gwagwarmaya matuƙa tun lokacin da ya dangana filin wasa na Old Trafford din, kuma da alama Erik ten Hag zai gaya masa cewar fa ya kamata ya samu ƙungiyar da zai dangana, duba da cewar ƙungiyar tana buƙatar gurbinsa a cikin wannan tawaga kuma tana buƙatar kuɗaɗen albashi da yake Garba ga baki ɗaya don ganin cewar ta ka 'yan wasan da take buƙata a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Kazalika David De Gea na Manchester United din shi ma an bayyana cewar dai da alama mai horas da 'yan wasan Manchester United din Erik ten Hag ya bayyana masa ƙarar a fili cewar fa lokaci ya riga da yayi da zai dangana wato wata sabuwar ƙungiya adabu da Manchester United din. Amma David De Gea an bayyana cewar Babban damuwarsa a halin yanzu shine ci gaba da kasancewa filin wasa na Old Trafford. Bayanai daga wata majiya sun nuna cewa Erik ten Hag yana buƙatar sabon mai tsaron raga lamba ɗaya wanda zai zo ya mai gurbin David De Gea a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Amma bayanan da suka nuna sun ce rashin kuɗi da ƙungiyar take fuskanta shine matsalanta. Shi yasa ba za ta iya sallaman David De Gea ba. Dole ne watakila kawai ta sabunta masa wannan kontragi ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar akalla koda na kakan wasa guda ne kafin kuma ta yi yunkurin maye gurbinsa. To kafa kaji inda zancen ya kwana. Manchester United tana fuskantar gwagwarmaya ko shakka babu, saboda wannan kudade da take da su akan teburi dole ne sai ta yi lissafin duk abin da za ta yi kafin ta yi yunkuri. An bayyana cewar wato dan wasa Alex Axel Disasi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Monaco yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda Manchester United take kallo a halin yanzu dan ganin cewar idan har ɗan wasa Kim Min-jae ya dangana bayan, to wannan ɗan wasa shine zai mai gurbin Kim Min-jae a cikin yunkuri da Manchester United take na ganin cewar ta inganta ɓangaren tsaron bayanta, wanda duka ina ganin ya ta'allaka ne akan tafiyar Harry Maguire a cikin tawagar na Manchester United. Akwai matsala a filin wasa na Old Trafford gaskiya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance. Kamar yadda ka sani, a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata nan ma dai sai da magoya baya suka sanya matsin lamba matuka akan mamallaka ƙungiyar, aka cefano 'yan wasa irin su Casemiro, dan wasa Anthony na ƙasar Brazil a ƙarshen kasuwar ta musanyar 'yan wasa bayan gwagwarmaya da ƙungiyar ta sha, bayan kuma Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan Manchester United din ya gama fafata wasannin share fage na tunkarin sabuwar kakan wasa bai samu waɗannan 'yan wasa ba gabaki ɗaya. Gashi dai a halin yanzu kusan abin da ake so aiki nan. Bayanai sun nuna cewa a wannan mako da za a shiga Manchester United din za ta ƙara tayi na wato ɗaukan ɗan wasa Mason Mount. A wannan karo fam miliyan 50 rahotanni suka bayyana United din za ta saka akan teburi don ganin ta danka wa Chelsea don ta ɗauki wannan ɗan wasa Mason Mount. To kai fa kaji Mason Mount a daidai wannan lokaci kamar da ka sani tuni ya bayyana aniyarsa na ganin ya sauya sheka zuwa filin wasa na Old Trafford duk da jerin kungiyoyi da suka zo zawarcinsa a daidai wannan gabar. Dan wasan bai bata lokaci ba wajen diddada musu cewar a halin yanzu babban damuwarsa shine murzale da Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za dai mu jira mu gani. Tunda muna birnin Manchester ne a daidai wannan lokaci mu dangana Liverpool. Bayanai da ke fitowa daga filin wasa na Liverpool din da Anfield sun tabbatar da cewar ƙungiyar da a halin yanzu ta mayar da hankalinta ne don ganin ta ɗauki 'yan wasan tsakiya masu sa jiki da kyau su yi ƙwallo. An bayyana ɗan wasa Marcus Thuram wanda kontraginsa ya karkare da Borussia Mönchengladbach a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa da ƙungiyar Liverpool za ta yi yunkurin ɗauka a daidai wannan gabar, da kuma ɗan wasa Kone wanda yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta wato Liverpool za ta yi yunkurin ɗauka. Kazalika ma dai bayanai sun nuna cewar mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin Jurgen Klopp ya buƙaci a ci gaba da bashi bayani dangane da ɗan wasan tsakiyar Veiga wanda yana buƙatan ganin cewar ƙungiyar ita ma ta Liverpool ta ɗauki wannan ɗan wasa domin inganta tawaga. An bari cewar dai har yanzu babu wani tayi akan teburi daga Liverpool zuwa wannan ɗan wasa don ganin ya zama mallakinta, kuma an bayyana cewar ɗan wasa Vegan di Chelsea ma tana zaurcinsa, wanda hakan yasa ake ganin jerin ƙungiyoyin gabaki ɗayan su dole ne sai an samu ɗaya daga cikin su yayin yunkuri nan ba da jima ba domin ganin ya wato wani ɗauko wannan ɗan wasa Vega a daidai wannan gabar. To har yanzu dai a ƙasar ta Ingila, dan kasan idan muka tsallake ƙasar Ingila fa gabaki ɗaya lissafin kawai zai dangana birnin Madrid ne ko kuma birnin Barcelona. To kafin mu je can mu karkare ƙasar Ingila gabaki ɗaya, mu dangana filin wasa na Emirates a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu an shiga lokaci mai matuƙar muhimmanci dangane da ɗan wasa Declan Rice da yarjejeniya da ke gudana tsakanin Arsenal da West Ham United kan wannan ɗan wasa. Declan Rice inda an bayyana cewar har yanzu dai ana nan ana ci gaba da tattaunawa dangane da kuɗi da Arsenal din za ta biya don ganin ta ɗauke shi bayan ta yin fam miliyan 80 da ta mika akan teburi don ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Duk da haka fa Manchester City bata wato bari an barta a baya ba, wanda ta bayyana cewa tana nan tana ci gaba da dakon hukunci da ɗan wasa Ilkay Gundogan zai yanke don ganin ta sani shin za ta yi yunkurin ɗaukan ɗan wasa Declan Rice ne ko kuwa. Amma dai bayanin da ke fito halin yanzu ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal babban damuwanta shine ta kammala wannan yarjejeniya na Declan Rice nan ba da jimawa ba dan wasan ya zama mallakinta. Declan Rice dai dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani chairman ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United din ya tabbatar da cewar dan wasa ne wanda zai adabu da ƙungiyar ta wato West Ham a wannan kakar kamar yadda yarjejeniyar da ta kullu tsakaninsu da wannan dan wasa bayan yayi watsi da tayin fan 200,000 a kuɗaɗen albashi na sabon kontragi da West Ham din ta bashi. To ka dai ji bayanin yadda take. Arsenal babban abin da ta saka gaba halin yanzu kamar yadda muka faɗa a kwanakin baya bayan nan shine Declan Rice da ɗan wasa Kai Havertz. Kafin mu dubi Kai Havertz, Declan Rice ɗan wasa ne wanda hankalinsa ya karkata ga murzali daga Arsenal ɗin gabaki ɗaya. Duk da cewa akwai ƙungiyoyi irin su Manchester United da Bayern Munich wanda duka suna zawarcin wannan ɗan wasa, amma babban burinsa na cigaba da kasancewa a birnin London da kuma yunkurin ƙungiyar ta Arsenal da Mikel Arteta na ɗaukan wannan ɗan wasa ya sa ƙungiyar ta Arsenal ta shiga cikin kansa, kuma da alama nan ne ƙungiyar da ɗan wasa Declan Rice zai dangana idan har Arsenal ta ba da kuɗin da wannan ƙungiyar take buƙata. Dangane da ɗan wasa Kai Havertz, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, Kai Havertz da ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal tana sa ran za ta kulle yarjejeniya da zaran an dawo daga wasannin ƙasashe, duba da cewar wasanni biyu kacal kowane ƙungiya za ta fafata a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro. To nan ba da jima ba kenan bisa ga dukkan alamu shi ma dan wasa Kai Havertz makomarsa za mu samu tabbaci akan da shin Arsenal din ne koko zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za dai mu jira mu gani. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Arsenal a shirye take na ganin ta sa halewa dan wasa Thomas Partey adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Thomas Partey dai kamar da ka sani dan wasa ne wanda yake da contract Arsenal har zuwa shekara ta 2025, amma har ya zuwa yanzu babu wani tai ko kuma tattauna da aka shiga tsakanin Arsenal da dan wasa Thomas Partey dan ganin ya sabunta wannan contract nasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar yadda bayanan suka tabbatar. Thomas Partey dan wasa ne wanda ko shakka babu ya kwana biyu yana murzali da Arsenal kuma ya ba da guduma 100% wa mai horaswa Mikel Arteta. Kafin mu dubi wannan bayani dangane da Thomas Partey, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Romeo Lavia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton shine dan wasan da Arsenal ta mayar da hankali a kansa karara dan ganin cewa ya mai gurbin Thomas Partey a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Arsenal. To kai fa ka ji bayani, duk da cewa Romeo Lavia akwai zawarci daga filin wasa na Old Trafford dangane da shi, duba da cewar Manchester United din an bayyana cewar tana da sha'awar ɗaukan wannan dan wasa, kuma dan wasa ne mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a baya, wanda City ma tana da damar ganin cewar ta ɗauki wannan dan wasa ta mai da shi ƙungiyar ta a shekara ta 2024. Kuma akwai mu'amala mai kyau tsakanin jami'an wannan dan wasa da dan wasan karan kansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Abinda ban san me mai horaswa Mikel Arteta ke tunani ba a halin yanzu shine, ban sani ba, ban taba ganin ƙungiyar da a kowane kasuwa musanyar 'yan wasa ko bayan kakan wasa guda ta sauya gabaki ɗaya 'yan wasan ta na tsakiya ba. A halin yanzu Granit Xhaka kusan za a iya cewar ya tabbata ya bar Arsenal tun da kashi tana dab da kulle yarjejeniyar ɗaukan Declan Rice. To in Xhaka ya tafi, dan wasa Thomas Partey ya zo ya tafi, biyu daga cikin ukun da suke murza Arsenal ne da a tsakiyar fili duka sun tafi, sai a bar dan wasa Martin Odegaard shi kaɗai a tsakiyar fili. To ina ka taɓa yin haka? Misali mu ɗauki Real Madrid. Real Madrid ta ce fano 'yan wasan tsakiya matuƙa a tsakiyar fili sosai wanda zaka ce sun fi waɗannan tsofin Toni Kroos da Luka Modric ba da ƙarfi a wajen taka leda da kuma gudumawa. Amma ko da yaushe Kroos da Modric suna nan a cikin wannan tawaga, Madrid ta ki bari su tafi saboda me? Ba a yarda a lokaci guda a rasa 'yan wasan tsakiyar masu matuƙar muhimmanci kamar Modric da Kroos, duk da cewa ba wai ina alakanta Modric da Kroos da kuma Thomas Partey da Granit Xhaka ba ne, kowa da irin gudumawarsa, amma abin da nake so ka gane shine tsakiyar fili a nan ne ake aikata duk wani abu da ake aikatawa. Idan har aka rasa jerin 'yan wasa masu nagarta irin wannan a tawaga tashi ɗaya kasuwar musanyar 'yan wasa guda, babban koma baya ne ga kowace ƙungiya. Amma ba mu san shirin Mikel Arteta ba, ba mu san shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kasuwa ba, duba da cewar kullum dai labarai ne ko muke karɓa, kuma waɗannan bayanan a halin yanzu abin da zai baka mamaki shine daga majiya mai tushe muke karɓan su. Amma za dai mu jira mu ga yadda bayani zai kasance tsakanin Arsenal da ɗan wasa Granit Xhaka da Thomas Partey da kuma Romeo Lavia da ma karan kansa Declan Rice din a daidai wannan lokaci. To tunda mun dubi ƙasar Ingila gabaki ɗaya kafin mu je birnin Madrid da Barcelona, duk da na san cewar magoya bayan Barcelona da Madrid suna nan suna ci gaba da jira a je wannan wuri, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, daga nan sai mu raba kafa zuwa birnin Madrid din kafin mu shiga Barcelona, tunda akwai bayanai da suke fitowa daga PSG dangane da sabon mai horaswa da ƙungiyar take yunkurin ɗauka. Bayanai da suka fito a safiyar Lahadi sun tabbatar da cewar Luis Enrique, tsohon mai horas da 'yan wasan Barcelona, ya amince da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kuma tuni suka shiga tattaunawa don ganin an tabbatar da shekarun kontragi da za a bashi da kuma albashi da zai karɓa da kuma mutanen da zai aiki da su a ƙungiyar ta PSG. An bayyana cewar mai horaswa Luis Enrique dai bai bata lokaci ba wajen karɓan wannan tayi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG don ganin cewar ya zama sabon mai horas da ita a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance bayan mai horaswa na ƙungiyar ta wato Bayern Munich, tsohon mai horas da ta Julian Nagelsmann, tattaunawa ta watsi tsakaninsa da PSG. Da alama dai a halin yanzu Luis Enrique shine zai zama sabon mai horas da 'yan wasan PSG, kuma ina ganin wannan babban kamu ne wa PSG gaskiya.
Dan mai horaswa Luis Enrique mai horaswa ne gogagge, mai nagarta, wanda ya san me yake, kuma ina matuƙar wato jin daɗi da kuma amfani da salon da yake amfani da shi. Ina matuƙar jin daɗin kallon ƙungiyarsa tana murzali da duk da cewa a baya bayan nan mutane za su yi la'akari da irin abin da ya faru da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, amma duk da haka ina ganin cewa mai horas wannan mai horaswa ne mai matuƙar nagarta, wanda idan ka bashi lokaci, ka bashi 'yan wasan da yake buƙata, zaka ba duniya mamaki, kamar yadda abin da ya aikata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a 'yan shekarun da suka gabata. Za mu jira mu ga PSG da mai horaswa Luis Enrique yadda abubuwa za su kasance tsakaninsu a wannan kasuwa da kuma yarjejeniyar da suke shirin kullawa tsakanin ɓangarorin guda biyu don ganin wannan mai horaswa ya zama mallakin ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Har yanzu a PSG, Kylian Mbappe dai har yanzu bai shiru da bakinsa ba, yana nan yana ci gaba da magana kaɗan kaɗan, yana ba manema labarai labari, duba da cewar a daidai wannan lokaci da ƙasar Faransa take murzale da a duk lokacin da ya samu daman ganawa da manema labarai, Kylian Mbappe sai ya yi furuci dangane da makomarsa. Kylian Mbappe ya bayyana cewa a halin yanzu shi fa a shirye yake tsaf na ganin ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG akalla zuwa ƙarshen kakan wasa da zai kama, kuma sai an karkare wannan kakan wasa kafin ya tabbatar da makomarsa kuma ya zauna yanke hukunci dangane da ƙungiyar da zai taka leda. Ya bayyana cewa shekara ɗaya abu ne mai matuƙar yawa a duniyar ƙwallon kafa, kuma abu shekara ɗaya abubuwa da dama suna iya faruwa, yake musamman a ƙungiya irin PSG abubuwa da dama na iya faruwa, kuma shi yasa a halin yanzu ba shi da wani tabbaci dangane da cewar zai ci gaba da kasancewa wannan ƙungiya a wato kasuwar ta musanyar 'yan wasa na wato da mai zuwa kenan a shekara ta 2024, kamar yadda Kylian Mbappe ya bayyana. Wannan dan wasa ban san menene matsalarsa ba, yana da taurin kai, ga rashin kunya, ga nana ta magana. Ko da yaushe Kylian Mbappe yana ta wato yin iya ƙoƙarin sa na ganin cewa ya ɗauki wannan labari ya goga shi a fuskan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kuma babu abin da ta isa ta masa. Bayanin shine da fa Mbappe ya yi shiru, da babu abin da zai faru, kuma da ba wanda zai san wani abu dangane da makomarsa. Kawai sai din an karkare kakan wasa ya ce ba zai sabunta kontraginsa ba, ya tattara kayan sai tafi. Amma abin da na fahimta shine Mbappe dan wasa ne wanda yake matuƙar son mutane su saka ido a kansa, kuma 'yan jarida kowa ya ci gaba da sanya ido a kansa, saboda me? Yana son gabaki ɗaya bayani ya kasance a kansa ne, ya dinga karɓan kowane feji na jaridu kowane safiya don ganin cewar an ci gaba da ba da bayani a kansa. Kawai shine babban damuwarsa a halin yanzu, wanda gashi kuwa bisa ga dukkan alamu yana cimma wannan buri nasa na ganin kowa ya ci gaba da maganarsa a duniyar ƙwallo. Amma dai gaskiya abin kan akwai takaici a cikinsa, kuma akwai gajiya dangane da yadda dan wasan ke tafiyar da lamura tsakaninsa da ƙungiyar ta PSG gaskiya. Amma za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. A daidai wannan lokaci da PSG take yunkurin cefanar da Mbappe kuwa, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez ya ba da tabbaci wa magoya bayan Real Madrid cewa ƙungiyar ta kammala kullar dukkan wani yarjejeniya don ganin ta ɗauki ɗan wasa Joselu mai shekaru 33 a ƙungiyar ta wato Real Madrid daga Espanyol. Dan wasa ne wanda aka bayyana cewar ranan wato a mako da za a kama, kamar yadda mai horo sun ya faɗa, a nan ne Real Madrid za ta gabatar da wannan dan wasa, kuma za ta tabbatar a hukumance cewar wannan dan wasa mallakin ta ne, kamar yadda ya gaya mugu ba Real Madrid. Amma fa sai dai Florentino Perez ya bayyana cewa Real Madrid ta gama cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To fa ya bayyana cewar ta gama cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ƙara nanatawa, Florentino ya bayyana cewa Real Madrid babu wani cefane da ya rage da za ta yi. Ban san yaya za ta tunkari wannan kakan wasa da 'yan wasa uku na gaba ba. 'Yan wasan tsakiya kam akwai su bila adadin, akwai 'yan wasan baya ma bila adadin, amma mutum uku ne kacal da su a gaba. Sai kuma wannan dan wasa Rodriguez wanda ya ci daga karamar ƙungiyar ta Real Madrid ya ba da wasu 'yan guduma a kakar da ta gabata. Za dai mu jira mu ga yadda Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid din zai tafiyar da abubuwa. Kazalika idan muka tsallake Real Madrid ko a ƙarshe mu dangana Barcelona, bayanai da ke fitowa daga birnin Barcelona, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona filin wasa na Camp Nou sun tabbatar da cewa ƙungiyar saura kiris da kulle yarjejeniya a hukumance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Paranaense dangane ta ɗauki ɗan wasa Victor Roque daga ƙungiyar. An bayyana cewa dai a halin yanzu bayanin shine kuɗin da za ta biya euro miliyan 35 da kuɗaɗen ƙari euro miliyan 10 don ganin cewar bata fuskanci wani ƙalubale dangane da duk wasu kuɗaɗe da za ta biya don ɗaukan wannan ɗan wasa ba. Gabaki ɗaya za ta danka wa ƙungiyar ta Atletico Paranaense wannan kuɗi gabaki ɗaya don ganin ta ɗauki ɗan wasan. An bayyana cewar Barcelona tana buƙatar wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci don ganin ya kasance tare da tawagar ƙungiyar, ba kamar yadda ake tsoron cewar ƙungiyar ba za ta samu wannan ɗan wasa ba saboda matsaloli na rajistan 'yan wasa da take fuskanta dangane da ka'idojin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance.
Wannan dan wasa da zai sanya hannu akan contract har zuwa shekara ta 2028, kamar yadda bayanan suka tabbatar, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za dai mu jira mu ga yadda Victor Roque da ƙungiyar ta Barcelona abubuwa za su kasance. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.